Wannan shine asibitin garin Sabon Garin Alhazawa da ke ƙaramar hukumar Kira a Kanon Najeriya, da ya shafa kusan shekara 3 ba tare da ganin ƙeyar wani likita ko jami'an lafiya da zimmar sun zo aiki ko duba marasa lafiya garin ba. Abin tambayar a nan shine, kowane hali mazauna garin ke shiga idan buƙatar asibitin ta taso? Malam Musa Hamisu wani mazaunin garin ne kuma ɗaya daga cikin masu faɗi tashin ganin gwamnati ta samar musu da asibitin, musamman ma don ganin an cire su daga ƙangin wahalar da suke ciki. Ya ce sukan shiga wani hali da barazanar rasa rai idan buƙatar asibiti ta taso wa ɗaya daga cikin 'yan garin, musamman ma mata masu juna biyu.
Babban matsalar mu asibiti. Asibitin mu ba mu da ma'aikata, ba mu da magunguna a asibitin mu, sannan asibitin mu ya lalace, bugun kwanon mu ya yi kata-kata. Kuma ɗan jarida, mun je da kai, kai ma ganau ne ka gani.
Duk da matsalar asibiti da ke damun al'ummar Sabon Garin, wani abin da ke ƙara ɗaga musu hankali shine yadda wani wawa keken rami ke yi wa 'yan garin har ma da waɗanda ke shigowa garin barazana da mutuwa, baya ga mutane da dama da ramin ya hallaka. Hajiya Wasila wata mahaifiya ce da ta tsallake rijiya da baya bayan ta faɗa ramin da kuma ƙafarta ta samu matsala tun daga wancan lokaci.
Matsalar hanya dai ga ta ma ina ciki har yanzu. Tunda hanyar mu ta garinmu ba a sami dagacin da zai mana gyaran ta ba. Gashi na je unguwa na dawo, Allah ya sauka mana da azzan, mun faɗa a wani mahaukacin rami da ya yi kisa ya kuma yin kisa. Amma mu dai mun auka ba mu mutu ba, sai dai rauni mai girma a ƙafa. Ga nan ma a sanadiyar haka na samu nakasa. Gaskiya ba na takawa sosai. To shekara ta biyu ce za ta zo, tunda watan azumi biyu da azumi ran Juma'a.
Baya ga rashin asibiti da ke damun garin da kuma barazanar rai da ramin ke musu, wani abin da ke ƙara jefa su cikin zulumi da fargaba shine yadda babbar gadar garin yau ko gobe ke shirin rubtawa saboda lalacewar da ta yi, duk kuwa da kiraye-kirayen da suke yi wa shugabanninsu.
Mun biyo da kai hanya ka gani, a kaga gadan mu da take mana barazana, tana nema ta karye. Ɗan jarida, idan gadan nan fa ta karye ba mai da yadda za mu.
Shin ko mahukunta sun san da matsalar da ke damun su? Tambayar da na yi wa 'yan garin kenan. Sai dai sun ce babu wanda ya yi yunkurin kai musu ɗauki, kama daga kan ɗan majalisar jihar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kirin, wato Usman Tasi'u Rabula Kiru, da na tarayya Abdulmuminu Jibrin Kofa, duk kuwa da saƙon karta kwanan da suka riƙa aiki musu. Hasali ma sai yin biris da bukatunsu da kuma ƙin ɗaukan wayoyinsu da suka riƙa yi, wanda hakan ya sa suka roƙi gwamnatin Kano da ta kai musu ɗauki. Kuma daga jin wannan batun ne na yi ƙoƙarin jin ta bakin ɗaya daga cikin 'yan majalisun da ke wakiltar ƙaramar hukumar, amma babu wanda ya ɗauki kiran da na yi masa. Baya ga saƙon karta kwana da su ma na riƙa aiki musu, babu wanda ya ce min kanzil. Shin ko gwamnati da sauran mahukunta za su samar musu da asibitin da ke barazana ga ransu da kuma toshe musu wawa keken rami har ma da gyara musu gadar da take ƙoƙarin lalacewa?